A wato tambaya ta farko za ta taho ne kai tsaye saboda ina son tambaye ka. Na sha ganin bidiyon ka akan YouTube, kuma na san kai ƙwararre ne a karantar addinai. Na san kuma an kana bayani kakan yanko wasu hujjoji daga littattafai kamar su Vedas da kuma Kur'ani da littafin Bible da kuma sauran addinai. To shine nake tambaya cewa baka ganin ko kuma zaka iya kuskure wani sa'in wurin fassara? Kuma kaga hakan zai iya sa wanda ba su wannan addini su masa wani kallo na daban kuma kenan.
Me sunanka, ɗan uwana?
A ban ji ba.
Sunanka nace.
Sashi Barmani. To kuma ina ga in har aka samu tabbacin haka ya faru, an samu kuskure, kana ganin wato dai kama a gurin fassaran ba zai zama gazawa a gurinka, a gurin malami wanda yake sananne mai ba da fassara, kuma a matsayinka na wakilin musulmai?
Ƙanina ya yi tambaya mai kyau, kuma tambayan ta yi daidai da darasin da muka gama, kuma ina gode masa. Wato tambayarsa ita ce, ya ce ni ƙwararren malami ne a karantar addinai, amma ni na fi so a kira ni ɗalibi mai karantar addinai. Kuma ya ce idan na yanko wasu littattafai kamar su littafin Vedas da sauransu, kamar Bhagavad Gita, Vedas ko kuma Bible, ya ce idan na yi kuskure a gurin fassara na littattafansu, ya ce ai hakan ba daidai ba ne a matsayina na musulmi. Tabbas ba daidai ba ne, na yarda da kai. To a wannan dalilin shi yasa kowane lecture da na yi nawa, in na gama, mukan buɗe filin tambayoyi da amsoshi. Kuma ka duba da kyau, daga cikin malamai masu wa'azi, ko da na Krista ko Musulunci ko na Hindu, da yawansu da damansu, sama da kashi 90 daga cikinsu, bayan sun gama wa'azi ba wani filin tambaya da amsoshi. Sheikh Deedat shine wanda ya fara hakan. To yanzu masha Allah da dama ma ana yi. Bayan kowane lecture mukan buɗe filin tambayoyi da kuma ba da amsoshi. To me yasa muke yin hakan? Saboda in baka yarda da abin da muka faɗi ba, to fili yana buɗe domin ka yi tambayanka a lokacin tambaya da amsoshi. Kuma ya zama dole akan duk wani mai magana, idan mai tambaya ya tabbatar da cewa abin da muka faɗi sam haka ba daidai ba ne, to in ni nake wa'azin kuma suka tabbatar mun, to da fari zan fara ba su haƙuri ma tukun, kuma zan ware bayanin da na yi. In har ya tabbata na yi kuskure, a matsayina na musulmi ya zama dole a kaina in ba da wannan haƙurin. Da fari zan fara ba su haƙuri, in ce ban fahimci abin da aka rubuta a littafin ku ba ne, kuma in ce musu insha Allah nan gaba ba zan sake yankowa ba. To ban taɓa samu ba tsawon shekaru na 25 da nake wannan da'awan, ko da kuwa mutum ɗaya, masha Allah, duk da dai ni mutum ne, zan iya yin kuskure, ni ɗan adam ne, zan iya kuskure. Ba mutumin da yake 100%. Babu wani mai yin tambaya da ya taɓa yankowa ko ya nuna mun wani abun da na yi ba daidai ba. Alhamdulillah, na san zan iya kuskure. Eh, ta yi in yi kuskure. To shi sa muke ba ku dama domin ku yi tambaya. Kuma da wani zai mun tambayan, to sai na tabbatar na bashi cikakken hujja a littafinsu, sannan kuma da bayanin da malamansu suka yi. Zan yanko daga littafinsu, in yi kuma bayanin abin da aka faɗi a gurin. Zan yanko. Abu ne na aiki da ilimi da tunani. To ai duk wannan dalilin ne ma muke cewa to a zo a yi muƙabala, a yi muƙabala a mutunce. To amma fa zan yi muƙabala ne kawai da wani wanda ya kai wani matsayi, ba da kowane ɗan zan yi ba, ka gane? Misali, in ni zan iya tara sama da mutane miliyan 1 a tattaunawa na, to in masu sauraron ka sun kai kashi biyu, wato 20,000, zan yi. Amma in ba ni na iya, to ba zan yi da su ba. Saboda ni a tsari na, idan har kana so mu tattauna da kai mu yi muƙabala, to dole ka iya tara sama da mutane 20,000 a gurinka. In na tara miliyan 2, to ka tara 2% na miliyan 2n, ba matsala. In har zaka tara mutane da suka kai 20,000 a gurin laccan ka, to za mu yi. Idan ba za ka iya tarawa ba, to ka miƙa tambayoyinka na muƙabalan ga wani wanda zai iya tara wa'innan mutanen. Akwai masu wa'azi na Kirista da suke iya tara mutanen da suka kai 100,000. Sama da haka ma, har a nan Indiya muna nan da su da yawa. Ka san shi Ravi Shankar yana da masu sauraro sama da 100,000, kuma mun tattauna da shi. Shin ka san sakamakon? Shin ka ga muƙabalan? To me ya faru a ƙarshe? Ka ce me?
A lalle na ga wannan muƙabalan, amma kuma ba abin da na yi zato ya faru ba.
To ba abin da ka yi tsammani ba ne ya faru? Ka ga na karya dokokin muƙabala ko ɗaya?
Ban ji ba ba.
Na ce ka ga na karya dokokin muƙabala ko ɗaya? Ban ba shi amsan duk tambayoyin da ya yi ba?
Ba shi.
Shin ya amsa tambayoyi na?
A'a.
Shi ne ya fi kowa sanuwa a masu wa'azi a addini Hindu, shi Ravi Shankar. Wasu ma a ciki suna kiran shi Allah.
To amma yallaɓai, to me yasa ba za ku yi da Sadhguru ba? Saboda na ga yana yawan yi maka gatse a wasu ansoshinka, wato ina nufin fa asalin Sadhguru na ƙasar Indiya.
In ya turo, to za mu yi muƙabalan da shi. Ko kai ne ka shirya muna, za mu yi muƙabalan da shi. Na sani Sadhguru mutum ne sananne, na amince za mu kara da shi. Na san akwai wasu mutane da suke ɗaukan maganganunsa, suna yanko magana na suna haɗawa da nashi a matsayin amsa, ba shi yake yi ba, wasu ne. To idan har yana so ya shirya muna guri, ni za mu yi muƙabala da shi. Kaji, na san shi sananne ne. Duk wani wanda yake ganin ya shahara, in yana so yi muƙabala. Ni ba na so yi muƙabala da kowa, amma in yana so, to ni za mu yi muƙabala da koma waye. Kuma kowane darasi ya zaɓa addinan nan, Akan Hindu da Islam bani da wani damuwa, ka gane? In an shirya ina tafe. Kuma in da zai nuna wani abu guda ɗaya daga bayanan da na yi, wanda ni na faɗa, kuma baya cikin tsarin doka, ko a ce ba haka yake a littattafan addinan ba, zan iya ba su haƙuri. Zan kuma nuna musu inda na gani a littafinsu, kuma duk bincike na akan addinin Hindu a gurin malaman Hindu na yi binciken. Zan kuma nuna guraren. Shi sa yawanci masu muƙabala sukan ce, Dr. Zakir ya faɗi daidai amma, to sai ka ji ana amma. To 'yan addinin Hindu ma sukan ce in suka ji bayanai na awa 2 akan addinin Hindu sukan ce sun samu ilimin da ba su samu ba sama da shekaru 40 da suke ciki. Kuma ni ina bayani inda na ciro hujjojina, amma kaga shi Shankar yana yin hakan. Kai ko so ɗaya yana bayani inda ya ciro hujjojinsa, yana ba da inda ya ciro hujja ko ɗaya. To amma ni fa a bayanai na nawa kaga na bayar? To waye ya kamata ka yarda da shi, wanda yake baka inda ya ciro hujja ko kuma wanda baya bayarwa? To kaga mutum zai iya faɗin abin da ya ga dama, in dai har baya ba da hujjoji inda ya ciro su. Shin na ce haka ne ko ba haka ba ne? Kaga bana riƙe littafi amma wasu suna riƙewa. Ka tambaye shi Shankar ko yana so mu sake muƙabala da shi, kana ga zai yadda? To ko ka ba shi dala miliyoyi ba zai sake yadda ba.
Ina ga zai yi, amma in ma bai yi ba ni ina ganin wata ran zan yi karatu yanzu in kara da kai. Allah ya kai mu.
Randa ka tara mutane sama da 20,000 a gurinka to zan yi muƙabala da kai. Yanzu iya matsayinka shine ka yi tambaya in baka amsa, na baka amsanka ko ban baka ba?
Ka bani kuma na gode sosai.
Ni ma na yi murna kuma na gode da ka amince da ni. Allah ya shirye ka kuma ina ma addu'a Allah ya kawo ka hanyar gaskiya.
To na gode.
Muna maraba da kai.